Arewa yanzu ta ɗauki zafi. Ba wanda ke jin daɗin wannan abun. Wannan abun da aka yi, wannan musulmai ne sun je suna ibadarsu. Kuma gwamnatin da malamai suka zo suka ce mana Muslim Muslim, shugaban ƙasa Muslim, mataimakin shi Muslim, musulmai suna cikin wahala, ba za ma a bari 'yan ƙauye su je su yi ibadarsu ba sai an je an kashe su.
Amma Farfesa, ina alaƙar wannan al'amari da kuma batun Muslim Muslim ticket? Wani zai zarge ka kamar za ka sa ra'ayin jam'iyyar PDP ne cikin wannan al'amari.
A ba wannan gaskiya ce, gaskiya ce sosai. Gaskiya ce sosai, don ina son mutanen Najeriya yanzu su zauna su yi tunani. Inda yau Kirista ne aka je aka jefa ma bom a Kaduna ko a Jos, za ka ga duk manya-manyan cocina daga kudu, labarin ma za ka ga duk ya ɗauki duniya, yana CNN, yana meye, a ce an je an kashe Kirista. Ba haka ake mana ba lokacin Buhari? Abin da ke gwadawa cewa ba a yi masu horo mai kyau ba, an bar yara suna abin da suka ga dama, manyan suna can suna sharholiyar, suna baccin su.
Idan da a ce kai ne shugaban ƙasa, sojoji suka yi wannan a ƙarƙashin ka, ya za ka kenan?
Na farko zan sa wannan kwamiti da na ce maka a bincika, kuma in ɗauke wannan bincike daga wurin soja. Soja ba zai iya wannan ba dan ya ci gaba, shi ne mai laifi. Ba zai iya bincika kanshi ba.
Wannan hari da aka kai kan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, wani irin tasiri zai iya yi ga yaƙi da 'yan bindiga a Najeriya da ma wato ƙasashe makwabta?
Duk sojan da al'ummar ƙasar shi ba su son shi don yana masu rashin adalci, to wannan soja yaƙin ma ya riga ya yi, ba zai ci wannan yaƙin ba. Ka je kana ma mutanenka, kana jefa mutanenka bom, na farko kenan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni na faɗi a gidan talabijin ɗin Turanci cewa fa kai shi fa tsaro ba fa damun shi ba, ku je ku yi ta harkan ku na tsaro arewa. Shi iya kashi madafan inda kuɗaɗe suke nan kawai yake ya sa mutanen shi. Amma wani harkar tsaro ba ruwan shi da su. Shi yasa kawai ya ɗauke ido shugaban ƙasa. Mu babu wani soja, duk wanda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba wani sojan da ya zaɓa. Da malamai da sarakuna da masu magana, an sha kashe mana ƙauyawa, kuma kullum ana yi. Kullum jirgin soja ya tashi, kaga an ce an kashe kaza, an kashe kaza. Yawancinsu ba wani 'yan ta'adda ba ne, mutanen ƙauye ne kawai ake kashewa. Kowa ya shiru a arewa. Saboda haka duk wani magana APC, PDP, Izala, ɗariƙa, wannan magana ce wanda magana banza. Jama'a ya kamata mu kalla cewa ga masifar da ke tattare da mu. Duk malamai yanzu a aje wannan da wannan ɓangare daban-daban, a taru a taimaka mutanen, kuma a daga ƙarfin murya a gaya ma gwamnati ba za mu sake yadda arewa ana kashe mana mutane ba.
Wannan mako ya kasance mako na jimami da alhini a kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya sakamakon wato mutuwar da jama'a suka yi a jihar Kaduna bayan da wani jirgi na soji ya jefa musu bam, wanda daga baya sojoji suka ce hakan ta faru ne bisa kuskure. Domin tattauna wannan batu muna tare da Profesa Usman Yusuf, ɗaya daga cikin wato dattijai na ƙungiyar Northern Elders Forum kuma tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya. Profesa, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Malam Zaharuddin, na gode da wannan gayyata.
To ya kuka ji da shi wannan al'amari ne?
Abun duk wannan sati abun baƙin ciki ne. Ba abin da za mu ce sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yi ma wanda suka riga mu, mu masu addu'a, wanda kuma suka ji ciwo Allah ya ba su lafiya. Amma arewa duka, babba da yaro, muna cikin baƙin ciki da wannan abu da ya faru. Wato soja sun ce kuskure ne, amma mu mun ce wannan ba kuskure ba ne, wannan ganganci ne. Ba so ɗaya ba kenan, ba so biyu ba, ba so uku ba, ba so huɗu ba. An yi wannan abu a Borno, sun ce kuskure ne. An yi wannan abu a Zamfara, sun jefa bom ma ƙauyawa an kashe su. An yi wannan abun kwanakin nan a Nasarawa. An yi wannan abun a Benue.
Sannan kuma wannan a Kaduna. Kuma wannan da aka jefa bom ɗin, jama'a suka zo su ɗauke gawawwakin waɗanda suka rasu. Sannan jirgin ya sake dawowa ya sake jefa musu bom ya kashe wanda zai ƙara kashewa. Wannan abun takaici ne sosai. Kuma soja ba za su ce mana wannan ba kuskure ne, wannan ganganci ne. Dan akwai abun tambaya sosai, kuma mu ɗaga murya. Na farko shine wannan jirgin an ce wai babu irin jirgin nan ne mai zuwa wanda babu mutum a cikin jirgin. Amma akwai wanda ya aiko shi, kuma wanda ya aiko shi yana kallo, yana nan duk inda yake zaune, yana kallon talabijin inda jirgin zai je. Shi sojan da ya sako, ya danna, ya sako wannan bom ɗin, wa ya ba shi izini? Me ya gani? Wai sun ce sun ga 'yan ta'adda. Mata ne fa da yara, wasu matan ma da goyo a bayansu. Sannan ka ce wai soja ya saki bom. Ba ku da na'urar da za ta duba ta ga bambancin mace da jariri da ɗan ta'adda. Kuma me yasa babu sojoji a ƙasa a wurin? Saboda haka wannan abubuwa ne wanda ya gwada cewa akwai ganganci, akwai garalin soja, akwai rashin iya aiki, wanda dole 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 a bamu ansa, mu tambaya, kuma muna ɗaga murya. Ba za a ci gaba da kashe mana mutane ba kullu yaumin. Kullum suka fita daji aikin kenan.
To Farfesa, ita rundunar soji da ma ma'aikatar tsaro ta ƙasa gaba ɗaya sun fita sun je shi wannan ƙauye na Tudun Biri, sannan kuma sun je wato asibitin Barau Dikko inda marasa lafiya suke, sun je wurare daban-daban domin jaje da kuma nuna wa jama'a cewa za su ɗauki mataki, kuma suna jaddada cewa wannan kuskure ne wanda su ma ba su ji daɗin shi ba. Ya ka ga martanin ita wato ma'aikatar tsaro akan wannan lamari?
Wannan bai gamshe mu ba, kuma ba zai gamshe mu ba, don ba kuskure ba ne, don an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu. Sannan suka rubuto takarda bayan an yi wannan abin daga headquarters su cewa eh, kuskure ne, amma ya kamata 'yan ƙauyuka su riƙa gaya masu. Abun ban haushi, abun ban takaici. Sojojin Najeriya namu na Najeriya da ya kamata su kare mu, su ne ke zuwa suna jefa mana bam, suna kakkashe mana mutane. Kuma in ka tambaya duk ƙauyukan nan, in ka tambaya yau wannan abu dan ya fito ne, amma kulli yaumin haka jirgin su ke tashi ya je yana jejjefa ma ƙauyawa bom a daji. A daji da sun ga wani kan mashin sai su jefa mashi. Duk yara ne a cikin jiragen nan. Babu wanda ke kula da su, ina janarorinsu na sama? Suna gida suna bacci, yaran suna kakkashe mana mutane. Kuma kulli yaumin su ce mu ba su kuɗi, mu ba su kuɗi, mu ba su kuɗi. In kaga kasafin kuɗin Najeriya duk hannun soja yake. Za mu ba ku kuɗi kuna kashe mana al'umma? Aikin ku kenan? Ai ba nan ya kamata ku je kuna sa bom ba. Kun san yadda inda ya kamata ku sa bom. Kun san inda 'yan ta'addan suke. Kun san inda 'yan ta'addan suke cikin daji. Amma ku zo duk inda kuka taron mutane a ƙauye, an je biki ne, an je jana'iza ne, ana taron maulidi ne, sai ku ce 'yan ta'adda, sai ku je ku jefa mutane bom. Kun san inda 'yan ta'addan suke ai. Ku je ku jefa musu bom.
To Farfesa, ita gwamnatin Najeriya bayan tawagar ƙaramin ministan tsaro da ta tura don a yi jimami kuma a tausa zukata, shi kansa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya je kuma ya jaddada cewa ya lashe takobin duk wanda aka samu da hannu ya yi kuskure irin wannan abu sai an hukunta shi. Kamar ya kuka ji da wannan ƙarfafa gwiwa da shi mataimakin shugaban ƙasar ya bayar?
Ai mu muna jira mu gani, don ba yau aka fara ba, ba jiya aka fara ba, so huɗu so biyar. Kullum suna cewa za su bincika, amma ba abin da muke ji. Mu abin da muke cewa wannan lokaci yanzu babu yadda za a yi soja su ce su za su binciki wannan abun. Su suka yi wannan ɓannar, su ba da wuri. Gwamnati ta sa kwamiti na shari'a Wanda ba gwamnati za ta gaya musu abin da za su yi ba, soja za su gaya musu abin da za yi. Babban jojin Najeriya wanda ya ritaya da shi zai jagoranci wannan kwamiti. Sannan babban tsohon soja na da, sannan akwai sarakuna da malamai da mutanen cikin gari, a sa su cikin wannan kwamiti su binciki me ya faru. Me ya faru? Wa ya sa wannan jirgin ya je ya jefa mutane wannan bom ɗin? Kuma me yasa ya sake dawowa? Kuma su gaya mana, babu wanda ke kula da su ne? Ko kasuwa kake da shago, ai kana dubawa. Balle wa'annan abin da za su ta kashe mutane, abin da yake gwadawa cewa ba a yi masu horo mai kyau ba, an bar yara suna abin da suka ga dama, manyan suna can suna sharholiyar, suna baccin su, ba a damu ba. Kuma kashe-kashen nan a arewa ne ake kashe-kashe, ba inda kake ji ana irin wannan soja na kashe-kashe kisan gilla a kudu. A kudu wannan ta'addanci ne na soja. Sojan da muka biya, sojan Najeriya da ya kamata ya kula da mu, ya kare mu daga 'yan ta'adda, a'a, mu ne yake jefa ma bom, mutanen mu a ƙauyuka yake jefa ma bom, maimakon ya je ya jefa ma inda ya kamata. Sannan a zo a ce kuma bai kamata, mu ba za mu yadda ba a ce wai soja za su bincika kansu.
To yanzu Farfesa, yawa, ka yi magana kamar yanzu ana maganar bincike, in an gama binciken nan ana ta maganar diya ake son a biya in an gama wannan bincike.
Gwamnati in tana son, eh, ina jin ka.
Kamar kai a ganin ka, wanne irin abu ya kamata a yi domin wato tausasar su mutanen da wannan abu ya shafa?
Ai tausasa abin da yake duk mun fara, manya-manyan malamai da manya-manyan sarakuna yanzu sun fara. Arewa yanzu ta ɗauki zafi. Ba wanda ke jin daɗin wannan abun. Wannan abin da aka yi, wannan musulmai ne sun je suna ibadarsu. Kuma gwamnatin da malamai suka zo suka ce mana Muslim Muslim, shugaban ƙasa Muslim, mataimakin shi Muslim, musulmai suna cikin wahala, ba za ma a bari 'yan ƙauye su je su yi ibadarsu ba sai an je an kashe su.
Amma Farfesa, ina alaƙar wannan al'amari da kuma batun Muslim Muslim ticket? Wani zai zarge ka kamar za ka sa ra'ayin jam'iyyar PDP ne cikin wannan al'amari.
A ba wannan gaskiya ce, gaskiya ce sosai. Gaskiya ce sosai, don ina son mutanen Najeriya yanzu su zauna su yi tunani. Inda yau Kirista ne aka je aka jefa ma bom a Kaduna ko a Jos, za ka ga duk manya-manyan cocina daga kudu, labarin ma za ka ga duk ya ɗauki duniya, yana CNN, yana meye, a ce an je an kashe Kirista. Ba haka ake mana ba lokacin Buhari? Amma yau an kashe musulmai, ana ta kashe musulmai duk lokacin, kuma gwamnati ke kashewa, ba wai yan ta'adda. Wannan ta'addancin soja ne. Suna kashe mana mutane, kuma mutane sun je ibadarsu. Kamar a ce wai Kirista za su je coci, soja ya zo ya kashe su. Wannan fa ibada ne. Ibada ne. Wannan gwamnatin ta zo mana da yaudarar addini. Sannan ba za ku bari mutane su yi addinin su ba, sai a je a jefa musu bom. To wannan ba wai wani
Amma Farfesa, idan da a ce kai ne shugaban ƙasa, sojoji suka yi wannan a ƙarƙashin ka, ya za ka kenan?
Na farko zan sa wannan kwamiti da na ce maka a bincika, kuma in ɗauke wannan bincike daga wurin soja. Soja ba zai iya wannan ba dan ya ci gaba, shi ne mai laifi. Ba zai iya bincika kanshi ba. Na ji wai shugaban soja ya ce eh zai bincika a ci gaba. No, mu ba mu yarda ba. Soja ba zai wannan binciken ba. Shugaban ƙasa ya sa bincike wanda babban alkalin Najeriya na da, da manyan soja na da, da sarakuna da malamai da kowa a shigo wannan a binciki soja. Sannan kuma in za a yi adalci, duk manya-manyan sojojin nan su yi murabus. Shugaban ƙasa ya tsige su.
Wannan hari da aka kai kan mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, wani irin tasiri zai iya yi ga yaƙi da 'yan bindiga a Najeriya da ma wato ƙasashe makwabta?
To, dalili na farko ka duba gani, duk sojan da al'ummar ƙasar shi ba su son shi dan yana masu rashin adalci, to wannan soja ya Yaƙin ma ya riga ya yi, ba zai ci wannan yaƙin ba. Ka je kana ma mutanenka, kana jefa mutanenka bom, na farko kenan. Na biyu, mun sha cewa sojoji ba su zuwa inda ya kamata su je su yaƙi 'yan ta'adda, ba mu ganin su a daji, shi yasa suke jefo mana bama-bamai daga sama suna kashe mutane, suna cewa kowa 'yan ta'adda ne. Kowa 'yan ta'adda ne. Na uku, yanzu gashi wannan yaƙin da suka ce za su kai Nijar, sun zo sun rufe mana boda. Yau wata nawa, jihohi bakwai na arewa sun ce za su je yaƙi amma sun rufe boda. 'Yan Nijar sun ce da suke taimaka mana da wannan yaƙi da 'yan ta'adda ɗin, sun ce oh haka ne, kun sa mana takunkumi, ku je ku yi ta yi. Ku je ku yi ta yi. 'Yan ta'addan nan ba Nijar suke zuwa suna so makamansu ba. Sannan mutanen da ke wannan bodar na jihohi guda bakwai an sa su cikin wani ukuba, duk wahalar da ake sha Nijar haka ake shan ta a Najeriya. Amma shugaban ƙasa da gwamnatin shi ba su damu ba, mutane su yi ta wahala.
Amma Farfesa, wannan idan kana maganar shugaban ƙasa da gwamnatin sa bata su damu ba, wasu za su ce duk abin da shi shugaban ƙasa yake ba da umarni ya kuma mukarrabansa su kai ziyara a wurare daban-daban, duk waɗannan idan ba wannan suka yi ba, me kake son su yi da ya wuce wannan a matsayin su na shugabanni wanda ba su za su yi yaƙin nan ba?
Sannan a zo ana jefa mutane bom. Ba mun ga shugaba Buhari ba, in aka yi abu aka yi Allah ya yi Allah wa darai. Ka ba mutane aiki shugaban ƙasa, kai an kashe mutanenka. Ba za ka tambaya ba ka ce me yasa aka yi haka, me yasa aka yi haka, me yasa aka yi haka? Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ni na faɗi a gidan talabijin ɗin Turanci cewa fa kai shi fa tsaro ba fa damun shi ba, ku je ku yi ta harkan ku na tsaro arewa. Shi iya kashi madafan inda kuɗaɗe suke nan kawai yake ya sa mutanen shi. Amma wani harkar tsaro ba ruwan shi da su. Shi yasa kawai ya ɗauke ido shugaban ƙasa. Mu babu wani soja, duk wanda ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu ba wani sojan da ya zaɓa. Ba sojan da ya zaɓa.
Amma Farfesa, idan wani ya zarge ka da cewa an san a zaɓen da ya gabata kamar kayan jam'iyyar PDP ne, in aka zarge ka da cewa kamar jam'iyyar ra'ayin jam'iyyar PDP ne har yanzu abin nan ne kake ƙoƙari ka kawo cikin wannan lamari, ya maka adalci wanda ya maka wannan zargin?
In lamarin jam'iyyar PDP shine gaskiya ya mana adalci, gaskiya ɗaya ce. Cewa sojoji sun kashe mana al'umma. Kuma shugaban ƙasa ya kamata ya tashi ya ga me ya faru, ya sa a bincike su don ka a sake irin wannan abin kuma. Saboda haka duk wani magana APC, PDP, Izala, ɗariƙa, wannan magana ce wanda magana banza. Jama'a ya kamata mu kalla cewa ga masifar da ke tattare da mu. Duk malamai yanzu a aje wannan da wannan ɓangare daban-daban, a taru a taimaka mutanen kuma a daga ƙarfin murya a gaya ma gwamnati ba za mu sake yadda arewa ana kashe mana mutane ba. Da malamai da sarakuna da masu magana an sha kashe mana ƙauyawa kuma kullum ana yi. Kullum jirgin soja ya tashi kaga an ce an kashe kaza, an kashe kaza, yawancinsu ba wani 'yan ta'adda ba ne, mutanen ƙauye ne kawai ake kashewa. Kowa ya shiru a arewa. Ina malamai, ina sarakuna, ina 'yan boko, ina masu magana? Dole a yi magana. Wannan ba za mu yarda da shi ba. Wannan zai zama shine na ƙarshe. Wannan zai zama shine wanda za a bincika a ga dalili. Wannan zai zama shine wanda shugaban ƙasa zai ɗauke idon shi daga inda yake da ya dawo inda ya kamata. Gwamnati aikin ta guda ɗaya ne, ta kula da jama'a, rayukansu da kadarorinsu. To gwamnati kin je kuna ta yawo Dubai, an bari ana kashe mutane nan.
To Farfesa, ka yi maganar
Ina jin ka.
yawa ka yi maganar wato shi tsaron ma gaba ɗaya da batutuwan abubuwa.
Ina ji.
Wani abu kuma da har yanzu a iya cewa kwanan nan mutane watakila suna ma son su manta da shi, kamar shine batun ɗaliban jami'ar Gusau ta gwamnatin tarayya da Dutsen Ma. Kamar na san kakan bibiye wannan al'amari, wani hali ne ake ciki ne yanzu kuke samu, wani tabbaci kuke samu na kuɓuto da waɗannan 'yan mata daga hannun 'yan bindiga?
Ya, abin da nake ce maka kenan, shugaban ƙasa bai damu da tsaro ba. Yau yaran nan da aka ɗauke daga jami'ar tarayya ta Gusau da kuma jami'ar tarayya ta Dutsen Ma, yau na Gusau ɗin nan satin su 11, kwana wurin 78 suna daji. Gwamnati uffan.
Daga makarantar ba su yi ma iyayen magana ba, har gwamnatin jiha ba su yi ma iyaye magana ba, har gwamnatin tarayya. Babu soja, babu DSS, babu fada shugaban ƙasa da ta shigo ta ga inda za a fito da yaran nan. Ni dan aikin da muka yi da fito da mutanen nan da aka ɗauke, da aka fasa jirgin nan. Iyayen sun neme ni, iyayen yaran na makaranta na Gusau. Sun neme ni, sun mani magana, sun aiko mani abubuwa da na ji, abubuwa ba jin daɗi, ba daɗi. Sun ce mana 'yan ta'addan nan sun gaya ma sun roƙi 'yan ta'addan nan cewa za su biya su kuɗi su an so 'ya'yansu. 'Yan ta'adda cewa suka ce ba su son kuɗinsu. Su gwamnatin tarayya suke son su yi magana.
Dama abin da nake so in ce, Farfesa, dama tun da har kun fara samun bayanan abin da 'yan ta'adda suke magana, kamar su 'yan bindiga ɗin nan menene bukatunsu, tunda dai an ce sun ce ba su son kuɗi, kuma ga shi ita gwamnatin Zamfara ta ce ita ba za ta yi sulhu ba?
Ai wannan ma ba harkar gwamnatin Zamfara ba ce, wannan gwamnatin tarayya ce. Wannan makarantar ta gwamnatin tarayya ce. Gwamnatin tarayya ya kamata sai ma mutane su kawo tsaro. Kuma duk abin da iyayen nan suka gaya mana daga hotunan yaran, daga bidiyon yaran, da maganganun da halin da yaran nan suke ciki, da inda suke ciki, duk mun ɗauka mun ba gwamnati, mun ba jami'an tsaro, mun gaya masu.
Me yasa yanzu har yanzu gashi ɗaliban nan 'yan mata suke dosan kwana 80 a hannunsu, in dai har kun tunkari gwamnati da waɗannan bayanai?
Ƙwarai, duk mun gaya ma gwamnati wannan, kuma jama'a ya kamata su ɗaga murya, kowa, sarakuna, malamai, su ce ma jami'an tsaro da President Bola Ahmed Tinubu, ya aka kwana da yaran mu ɗin nan da aka ɗauke a jami'ar gwamnatin tarayya ta Gusau da ta Dutsen Ma. Amma a ce wai yanzu mu iyaye a arewa, mu manya, kamar babu wani wanda zai iya buɗe baki ya magana, 'ya'yanmu mata suna daji. In ka ji maganganun da yaran nan suke yi, suna kuka, suna roƙo a fidda su. Arewa kowa ya yi shiru, arewa kamar an ci mu da yaƙi, kamar ba mai iya buɗe baki ya magana. In malamai za su iya shiga jirgi su tashi su je Nijar, wai dan kar an tura su sulhu, ba za su iya koma wurin shugaban ƙasa ba su ce mashi ya ake ciki wannan 'ya'yanmu da ke hannun 'yan ta'addan nan yau wurin kwana 80. Wannan ba adalci ba muka yi ma kanmu, daga mu masu iya magana har sarakuna har malamai, kowa ya ɗaga murya ya ce ma shugaban ƙasa abin da ya kamata yake na a fito mana da yaranmu, don kun kasa tsare su a makaranta. Arewa kawai ake haka, kuma arewa ne kawai ake shuru. In ba mu damu da kanmu ba, shugaban ƙasa nan ba zai damu ba.
Farfesa, maganar damuwar shugaban ƙasa ko kuma akasin haka, abin da wasu za su ji kamar a zahiri wace hukuma ce take da haƙƙin ta shiga ta karɓo waɗannan ɗalibai ta lalama ko kuma ta ƙarfi?
Shi ne abin tambaya. Har yanzu babu wani wanda za ka ce ga hukuma ɗaya, ko soja ne, ko DSS ne, ko aikin mai ba shugaban ƙasa shawara ne, ko ofishin shugaban ƙasa ne, ko ofishin gwamnan ne, ko ofishin mataimakin shugaban ƙasa ne, babu kowa, babu mai iyaye magana. Kowa ya zauna. To arewa manya-manyan mu, malaman mu, sarakunan mu, dole mu ɗaga murya a mambari sarakuna a je wurin shugaban ƙasa a fito mana da yaran mu. A fito mana da yaran mu, amma shiru ba namu ba ne.
Yanzu wannan hari na bom da sojoji suka ce sun kai bisa kuskure a wannan a ƙauyen Kaduna zai iya shafar wato gwamnati ta ƙara azama wurin fito da su waɗannan, wato kubuto da su waɗannan ɗalibai, ko kuma akasin haka?
Wato komi in gwamnati na son ta yi, za ta yi. Mu mun gani lokacin da muka shiga aka fito da yaran da mutanen nan da aka ɗauka. Ai gwamnati ba so take ba, ai su wayannan ba ma wanda ya san ko su wane ne. Amma aka shiga aka tara aka je aka yi magana. Amma kowa ya zauna jangon, babu wani wanda zaka ce gashi shi ya kamata ya yi. Kuma arewa mun yi shiru don ba 'ya'yanmu ba ne. Saboda haka wannan aikin shugaban ƙasa ne, wannan aikin hukumar tsaro ce, daga sojoji har DSS har mai ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro. Me suke yi, ina aka kwana fito da yaran nan namu yau kwana 80.
Amma Farfesa, a baya a lokacin da aka fara satar ɗaliban nan a yankin arewa maso yamma, Mun ga yadda tsaffin gwamnoni na Katsina da Zamfara ake ganin sun shige gaba wurin kubuto waɗannan wato ɗalibai da aka kwashe a jihar su a wancan lokacin. To kana ta magana gwamnatin tarayya, gwamnatin tarayya, me yasa baka magana akan gwamnatocin waɗannan jihohi?
To gwamnoni suna nasu, kuma na yi magana, amma mun yi magana da kai. Gwamnan Katsina da gwamnan Zamfara, sababbin gwamnonin nan da suka ce su babu sulhu, babu yaƙi za a je a yi ta yi. To sai su tambayi kansu, shekara 8 da aka yi ta yi da Buhari ba yaƙi ya ta yi ba? Ba yaƙi ya ta yi ba? Ba abin da bai ce ba, a je a yaƙi, teach them in the language they speak, a je a yi bombing, a yi meye, a yi meye. Ya gama shekara 8 ɗin shi ya koma Daura yanzu. Ina aka kwana? Babu wanda aka fito da su daga Chibok har Dapchi, har Birnin Yawuri, har wayannan da muka fito da su a Afaka, har wayannan wanda aka fasa jirgi, babu wanda muka fito da su da yaƙi, sai da laluma da magana. Kuma abin da na ce kenan, dole sababbin gwamnonin nan a zauna. In fushi ne a bar fushi, lokacin fushi ya wuce, lokacin da za a zauna a yi tunani, a yi abubuwa da hikima, ba a yi ta surutu ba. Haka Nasiru, Dr. Nasiru, Gwamna Nasiru El-Rufai ya yi ta abin shi, ana ta ɗaukan mutane a jihar shi, muna zuwa muna fitowa da shi da laluma a jihar shi so uku. Saboda haka magana cewa ba za a yi kaza ba, za a yi kaza ba, gwamnoni ba ita ce magana ba, magana hikima ce ta manyanta. In Allah ya baka mulki, maganganunka kalila, in kai magana ya kamata a san shugaba ya yi magana. Amma fito da mutanen nan ba ƙarfin fito da yaran nan ba ƙarfin tuwo zai fito da su ba, dan ba inda ƙarfin tuwo ya fito mana da yara.
To Allah ya kyauta kuma Allah ya fito mana da su lafiya. Farfesa Usman Yusuf, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu.
Na gode, Malam Zaharuddin. Na gode.
L Hausa, Hausa, Hausa.